Ruɗin Duniya, littafi na 47. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda miƙewa ta tana cewa to shikenan, ka gaishe da iyayen naka idan ma kun yi waya ko kuma ma koyaushe ma za ka tafi. Ai ina nan, na ce miki Hajjaju zan kai one week ma ban tafi ba. A to ai shikenan, zan sanya Muhibba ta kawo muku abinci ko? A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan tsawon kwanaki da dama da suka shuɗe ba mu kasance a cikin wannan labarin ne da ku ba, yanzu kuma na ɗauko ku mu tafi tare ko? Ok Hajja, ya furta yana miƙewa shi ma. Bayan fitanta sai ya shiga toilet ɗin falon domin ɗauro alwala. Shi ma Aliyu tuni ya yi nashi, yana jin fitan Hajja ya fito ya yi ficewarsa since ya hango Sultan shi ma ya fito. Shi kuma ya bi bayansa, ko da suka yi sallah fat ɗin suka dawo, time ɗin Muhibba ma har ta gama jera musu abinci a center table, sai dai suka zo suka tarar da shi kai tsaye bedroom ɗinsa Aliyu ya nufa, domin ko kallon inda abincin yake bai bi ba. Sultan ya ɗaga murya da cewa, "My man, ga fa abinci ka zo ka ci." Duk da ya ji bai ce masa uffan ba, ya shiga ciki. A bakin gado ya zauna tare da kama kansa ya yi shiru. Idanuwansa a lumshe suke tsawon lokaci, sai kuma ya miƙe nufi toilet domin dai yin wanka. A yadda yake yi kwata-kwata ma baya jin ƙarfin jikinsa. Rabonsa da wanka ma tun jiya, shi yasa yanzu ma ya samu ya yi. Ya sake ɗaura wata alwalan, yana fitowa ya zira jallabiya, sannan ya koma ya zauna a bakin gadonsa tare da ɗaukar wayansa da ta soma ringing. Ganin suna Anti Husaina shi yasa ya amsa call ɗin. Ba tare da ya yi magana ba ya shiru yana sauraron ta. Ita ta soma yin sallama shi yasa ya amsa da ƙyar kamar ma wanda ma ake tilastawa. Sai da ma ta ja numfashi before ta ce, "Har yanzu kana nan da taurin kanka nan Aliyu ko? Me yasa baka jin magana ne eh?" "Me nayi anti?" "Ban sani ba. Wallahi za mu ɓata da ni da kai idan ma har ka ci gaba da zama a haka. Ka kiyaye ni Aliyu. Ba zan ɗauki ƙaddaranka ka yi haƙuri ba. Idan ma yarinyar nan matarka ce babu yacce za ka yi fa. Amma ka zauna kana cutar da kanka akan wata banza, kana wasa da lafiyarka. Yanzu idan wani ciwon ya ƙara kama ka fa, ko kuma ya kama ka." Shiru yayi yana tamke haƙoransa, wanda hakan ya ba wa jijiyoyin wuyansa damar fitowa suna yawo. Yanayinsa gaba ɗaya ya ƙara sauyawa a yanzu, wanda ya sa har idanuwansa ma suka soma canza kala daga washewar da suka yi. "Aliyu," ta kira sunansa cikin lallami, but sai dai kan ma bai amsa mata ba illa hucin numfashinsa da take ji, musamman ma a yanzu da ya sauya yana fita da ƙarfi. "Aliyu, ka ci gaba da haƙuri da zaɓin da iyayenka suka yi maka. Insha Allah wata rana sai labari. Sannan ni ba wai ina goya maka baya akan dole ma sai ka zauna da ita bane, a'a, but kana da damar da zaka iya auro zaɓinka a koda yaushe. Lokacin da ka tashi aure babu ma mai hana ka. Don haka ka cire damuwar wannan aure, ka yi rayuwarka kamar yadda ka saba. Ka yi biyayya, ka ji ko? Za ka ga amfanin yin biyayya wa iyaye, ka ji?" "Yanzu anti kin amince in auri yarinyar nan? In zauna da ita baƙin ciki ya kashe ni kenan?" "Aliyu, baƙin ciki ba zai kashe ka ba. Sai ka ce wani soko da har ma baƙin cikin mace ma zai kashe ka. Kai fa namiji ne. I know ba a kyauta maka ba tunda an zaɓa maka irin wannan yarinyar. Amma ba wai hakan zai sa ka mayar da kanka ma solobiyo ba ne. Ni ina ga wannan dama ce da ka samu domin ka ɗaura ta akan hanya ma. Yarinya ce ƙarama, a yanzu na yi tunani bai kamata ma mu nuna rashin ƙaunar mu akan auren nan ba, tunda Allah ne mai shiryawa. Mu ma ba wayonmu ne yasa Allah ya yi mu a haka ba, ya shiryar da mu. Ko ka ma manta irin sharrin da aka yi min a baya, da kuma irin halin da na shiga duk da kasancewa ta mace mai kamun kai? Baƙin cikin da na shiga ko maƙiyina ba zai so ya shiga irinsa ba. Ko maƙiyina kuma ba zan so shi ma ya shiga irin hakan ba. A yanzu na gane irin ƙunci da damuwar da mata da ake kallon su a marasa kamun kai ballagazazzu suke ji. Ni na ɗanɗana irin ƙuna da baƙin cikin da suke shiga. Ni ɗin kenan da ban taɓa, ni ma kenan da ban taɓa aikatawa ba. Ka duba ka ga irin yadda na shiga. Don haka ni ban ga wani aibun auren nan ba idan har ma za ka riƙe ta da amana kuma ka hana ta aikata duk wasu laifuka da Allah ya hana. Na tabbata idan ka daure ta daure, ka ɗaura ta akan hanya za ta shiryu. Allah ne yake shiryarwa ba wayon waninmu ba. Babu wani mai wayo ko kuma wani mai dabara da zai iya yi, domin Allah shi ke shiryarwa. Wanda Allah ya shirye shi ne shiryayye, wanda Allah ko bai Bai ga daman shiryarsa ba, hakika babu mai shiryar da shi. Kai dai kan kai auren nan da zuciyanka ɗaya, kaji? Tsit ya bai ce mata komai ba. Duk da irin tukuki da bakin cikin da yake ƙara taso masa da jin wannan magana ma ta yayar tasa, sai dai ya kasa kashe wayan. Bare ma ya hana kunnensa ya ji, shi yasa ma ya shiru, since ma idan ya buɗe baki abun da zai furta to zai iya ɓata mata rai. Ita ma Anti Husainan ma bata sake cewa komai ba, sai ta tashi ta ce mishi za ta sake kira ko zuwa gobe ne, akwai maganar da za su yi, ya kula da kanshi. A haka ya kashe wayan, still dai bai furta wani word ba. Tabbas babu wanda zai iya fahimtar irin tsananin tsana da yake wa yarinyar, kuma baya jin ma zai iya sauko da zuciyarsa har ma ya abun da suke so. Ya san da cewa an tafi an ma fi karfinsa a nan, amma maganar Sultan gaskiya ne. Wannan dama ce da zai iya ɗaukar mataki a kanta. Auren su shine babbar dama a gare shi, domin dole ma sai ta biya bashin abubuwa da ta yi masa. Kuskure da za ta yi a cikin rayuwarta shine ta tako kafafuwanta cikin gidansa. Mikewa ya fice saboda jin an idar da sallah. A garin Zaria City kuwa, tun kwana 2 da suka wuce aka shigar da kes ɗin Ummu a kotu, sun kai ƙara kamar yadda Inna ta ce za su kai, kuma har an aika ma can ƙauyen su Anwar ɗin da sammaci. Sun ji shiru har yanzu ya ƙi zuwa, shi yasa ma Inna ta kashe kuɗi aka yi duk yadda aka yi aka shigar da ƙara, kuma ta biya kuɗin mota aka je har can ƙauyen aka kai musu ƙarar. Aka kai musu takardar ƙara. Kamar yadda aka ba su kwana 2 za a fara shari'a, yau ce rana ta cika. Shi yasa kusan ƙarfe 1:30 suka shirya suka wuce kotu tare da Inna da Ummu, sai Zara da ta biyo ta gidansu suka tafi. Arab ta ƙi bin su kasancewar ba lafiya ta cika ba. Wannan ƙaiƙayin na infection yana yi mata ba kaɗan ba yake matsa mata. Musamman ma da ta fara shan maganin nan daga jiya zuwa yau da ƙyar take harkoki, abun ma kamar ƙara mata shi ake yi saboda yadda ma take jin canji sosai a jikinta. Ummu ta ce mata mai bi ma maganin yana aiki ne shi yasa haka maganin infection yake, idan yana aiki zaka ji abubuwa suna yi sosai, idan ka fara sha to a lokacin zaka fara jin duk wani ciwo ya matsa maka sosai. Ta bari ma ta gani zuwa gobe ko jibi, idan bai rage ba sai su koma asibitin a ji me za a yi. Kuma ta yadda, shi yasa ma ta haƙura, ta ga ba za ta iya bin su su je kotu a haka ba, shi yasa ma ta zauna a gida. Bayan fitan su ne ta shiga kicin tana dafa maganin sanyi da ta gama searching ɗinsa a Google, shi yasa take son ta haɗa ta gani ko ma zai yi mata aiki. Duk ranta babu wani daɗi. Wannan hali da take ciki ba kaɗan take jin zafi ba. Yanzu dai dole sai ta warke za ta ci gaba da rayuwarta normally kamar yadda ta saba. Tunda dai har ga Allah ba za ta iya rayuwa babu ɗa namiji ba, sannan kuma babu kuɗi, wallahi ba za ta iya ba. Kuma ba ta da wani abun da za ta ba su face kanta har ma ta samu kuɗi. Idan tana da matsala kuma komai ya ɓaci, tunda dai ba za ta samu abun da take so a wurin ɗa namiji ba. Since har sha'awa za ta nema ta rasa, bare ma ta iya gamsar da abokan harƙalla har ma ta samu abun da take nema. A yanzu tsaki ta dinga ja tana mita a cikin ranta, tana gamawa ta zuba a farin jakarta, sannan ta je ta kai ɗakin. Sauran kuma ta sanya su a cikin cup, ta koma falo tana sha tana kallo tunda suna da wuta a lokacin. A daidai wannan lokaci ne su Aliyu suka ƙariso ƙofar gidan kamar yadda aka yi musu kwatance, tare yake da Sultan suka taho yana tuƙa su. Zuwan nasu ma sai da ma aka sha daru a gida, domin sai da ma Daddy ya ƙara jaddada mishi idan ma bai wuce ya tafi ba ran shi zai ɓaci, zai ga yadda ma zai yi da shi in bai je ya duba ta ba. Dama Sultan ya riga da ya faɗa mishi, he has a plan, he will follow him to go, he thinks that there will be a solution. Bayan sun zo sun ɗauki mintoci kafin nan suka samu yaro. Sultan ya fito ya kira yaron ya ce mishi ya yi musu iso zuwa ciki. Ko da yaron ya je ya dawo sai ya ce wai an ce su suwaye. Shiru Sultan ya yi well, sai ya kalli Aliyu da ke cikin mota, bai ma san ma me ake yi ba. Kallon yaron yayi ya ce ka je ka ce Aliyu ne. Arab har ta gama shan maganinta ma ta miƙe ma za ta je ɗakin, sai yaron ya dawo ya shaida mata abun da aka ce masa. Shiru ta ɗanyi tana tunanin wani Aliyu, daga baya kuma sai ta yi tunanin mai bi ma Dr. Aliyu. Bata san sanda ta ce ta cije leɓɓan ƙasan bakinta ba, tana sakin shu'umin murmushi tare da cewa je ka ce gani nan zuwa. Sai ta wuce zuwa ciki ta shiga toilet. Ta jima a ciki before ma ta fito tana zare jacket ɗin jikinta mara nauyi da ta ɗaura a saman yellow vest ɗinta da ke a jikinta. Sai dogon siket da ta sanya baki wanda ya buɗe sosai. Kanta babu ɗan kwali, gashinta yana tufke da farin ribbon. Wani gun ya ɗan tuttuƙe kasancewar tunda ma ta saka da safe ma haka ma take yawo da shi. Ko kaɗan ma bata damu ba, haka ta fice ta fita haraban gida. Ganin babu kowa sai kai tsaye sai ta tsaya. Sai ta doshi bakin gate ɗin tana kitsa irin tsantsan wulaƙanci da za ta yi mishi. Har ƙofa take tana kaɗa kai.
Aliyu na cikin mota har a lokacin yana ɗan kwantar da kansa a jikin mota, kansa a sama, sai dai kan idanuwansa suna a buɗe. Fuskan na a haɗe take, babu ko ɗigon fara'a tare da ita. Wayar Sultan kuma yana waje daga jikin motan ya tsaya. Tun da yaron ya zo ya sanar mishi fitowarta, sai ya jingine jikinsa da jikin mota yana ɗan duba wayansa. Ƙaran buɗe kofan bai ɗago ba bare ma ya kalli wurin. Wayar hankalinsa na kan wayansa. Ita kuma Arab ganin Sultan a wurin sai ta tsaya kuma bata ƙariso ba. A tunaninta ko ba Aliyun da ta yi zato ba ne, duk da ba ta ganin fuskarsa daga gurin. Sai kuma ta dumbure shi kanta tsaye ta dimfare shi. Sultan ɗago kai yayi karab suka da idanuwa da ita, kallon kallo suke wa juna. Wai ita tana tunanin inda ma ta san fuskar, shi kuma bai san sanda ma ya tsaya da kafafuwansa ba yana kallon ta tamkar a mafarki. Yarinyar da yake nema ce, tabbas ita ce a gabansa, wacce yake kwana da tunaninta yake kuma tashi da tunaninta. Wacce yake kwana da tunaninta yake tashi, don ya tabbatar sai ya kira sunanta ba tare ma da ya san labbansa ma sun furta ba. Ita kuwa a sa'ilin ita ma ta gano inda ma ta san shi, sojan da aka taba kai ta wurinsa ne a Kano, tabbas shine, duk da ma sau ɗaya ta taba ganin shi. Sai ta bi shi da kallo kawai tana mai mamakin kiran sunanta da yayi. Wanda shi ma Aliyu daga cikin motan sunan Arab ɗin da Sultan ɗin ya kira shine har ya samu dama ya ɗago ya dawo da hankalinsa a gare ta. Tozali da Arab ta yi a take a nan yanayinsa ma ya sake sauyawa, zuciyarsa ta yi mugun baƙi saboda arba da ya yi da ita a haka. Tabbas yarinyar nan shedantakanta ya ma wuce misali. Already babu digon wani kunya ko tarbiyya a tattare da ita. Duk wanda ya ganta dole ne ya fahimci haka. Saboda takaici bai san sanda ma ya ɗauke idanuwansa da sauri ganin ta waro idanuwa a kansa tana kallon shi ba. Ita kuma ganin Aliyu sai ita ma ta ɗaure fuska tare da kama ƙugu tana kaɗa jiki. Wai ta furta, "Lafiya ake nema na, menene?" Sultan ya kasa magana ma saboda tsananin tashin hankali da firgici da ya riske shi a nan take. Zuciyarsa har bugawa take, yana ƙoƙarin ya yasar da wayar hannunsa ma saboda haushi ne. Hautsinewa da zuciyarsa da gangar jikinsa suke yi. Da sauri ya tamke wayan, idanuwansa kyam akan ta, yana fatan a ce ba ita bace wacce Aliyu zai aura. Duk da ko komai a fili yake, amma hakan bai sa ya kasa furtawa. "Ke ce Humaira?" Kallonsa ta yi sai ta yi murmushi tare da cewa, "Ni ce Humaira wacce Aliyu zai aura kenan. But like I've been see you before. It is like you are the one who came to your house in Kano. It is not it." Ɗauke wuta Sultan ya, zuciyarsa na bugawa. Wel Aliyu shi ma bai iya cewa komai ba, kuma bai sake kallon inda take ba. Hannayensa a dunkule yana ta motsa su tare da jin ɓacin rai na ƙara shiga zuciyarsa saboda magana da ta furta. Ita kuma ganin sun yi shiru duk sai ta kalli Aliyu ta ce, "Ka biyo ni nan, ka biyo ni nan ne dama domin ka ci min mutunci ko? Shine har ma da ɗibo jiki da abokinka ko? Ok, to ina jin ka, me ya kawo ka? Me ya kawo ka wurina? Ina sauraron ka." Aliyu sai a lokacin ya kalli Sultan jin ya yi shiru bai ce komai ba. A ransa ya gama sosuwa saboda yadda ya ƙyale yarinyan ba tare da ya ɗauki mataki kamar yadda ya ce yana da plans ba. Hakan ne yasa ya buɗe murfin ƙofa ya fito yana kallon Arab ɗin. Ita ma sai ta zuba mishi idanuwa kamar ma za ta cinye shi, sai murmusawa take yi tana wani karkaɗa jiki. Alaman son kular da shi da rashin mutuncinta. "Sultan," ya kira sunansa a daƙile yana kallonsa. Sultan also looked at him, idanuwansa har suna soma sauya kala. "Bani da lokacin wannan kilakin. Please do something that brought us here to pass." Hakika da ya san yadda ma yake ji a wannan lokacin da bai ce masa yayi wani abun ba. Yarinyar da yake burin aure yake neman ta ruwa a jallo, yau ita ce a gabansa a matsayin wacce ma abokinsa zai aura. Wannan wani irin kaddara ce kuma mummuna. Wace irin bakar rana ce take son sun tunkarar rayuwarsu? Dariyar da Arab ya shi ya dawo da su gaba ɗaya gare ta, inda ta sheƙe da dariya tana cizon leɓɓanta, idanuwanta a ware a kansu, sai kuma ta ɗage kafaɗa tare da cewa, Aliyu kenan. Ai da baka sanya shi ya ɗauka maka mataki ba tunda dai kai kana da hannu. Ashe ma har ma na so mu fin ƙarfinka da har zaka kawo wani domin ya siya maka faɗan." Baki a taɓe ta ƙara da cewa, "To tunda dai shi ya kasa faɗan abin da ya kawo ku, you have the opportunity to inform me because I don't have time for you." Ta yi magana tana ci gaba da karkaɗa jikinta tamkar wacce take ƙara zunƙulo masifa.
Wanda lokaci ɗaya Aliyu ya ɗauke idanuwansa a kanta, zuciyarsa na tafarfasa tare da ƙara wutan tsanarta. Wai a rasa wa za a ba wa shi sai wannan fitsararren yarinya? Jibi yanda ta fito babu kunya bare tsoron Allah. Sultan kuwa ji yake tamkar ma ya manne a jikinta saboda wani irin wutan sha'awarta da ya kama shi. Ya san tabbas ya ƙara daƙiƙa 2 a wurin nan ko akwai yiwuwar aikata abun da ba shi ba ne. Sai kawai ya juyar da jikinsa ya facing ɗin mota yana dafa ta da hannu biyu. Wai na gaji fa, ko baka da abun faɗa ne, ko kuma ma umarnin iyayen naka ne ba za ka bi ba? Ka zo har ƙofar gidanmu domin dai ka ci min mutunci. Ta yi magana cikin ɗaurewar fuska, ita ma tana mishi kallon sama da ƙasa alamar ko a jikina ɗin nan. Wayar shi kuma dunƙule hannuwansa ya yi, zuciyarsa na hasala. Wani ɓari na zuciyarsa sai zuga shi yake kamar ma ya kai mata duka, amma ya daure ya cije a wurin yayin da idanuwansa suka soma canza kala sosai. Demo yana tsayuwa a wurin yana ƙara jin tsanan yarinya da tsantsan haushinta ne. Shi ya sa ma ya saurin nuna ta da yatsa cikin kakkausar murya ya ce, babban kashe dina da na zo na yi miki, ban hana ki kar ki fasa aure na ba, amma muddin kika shiga gidana ki tabbatar da cewa kin zama gawa, domin azabar da zan ɗanɗana miki ina jin tun da uwarki ta kawo ki duniya ba a taɓa ɗanɗana miki kalanta ba. The biggest mistake you will make, ki bari a ɗaura auren. Ki bari a ɗaura auren ki da ni. Sai ya ja numfashi ya kasa buɗe baki bare ya ci gaba da maganar nasa saboda halin da zuciya ta sanya shi a irin yanzu. Hannu kawai ya kaɗa mata yana shirin juyawa ya shiga mota, but sai ya tsinkayi muryarta da dakatar da shi. And ni kuma I will assure you that gidanka sai na shige, ko da ko za ka yanka naman jikina ka soya ne. Zan tabbatar maka da cewa ita karuwar da kake faɗa tana da damar da za ta iya aikata koma menene. Baka san hatsabibanci na ba ne shi yasa. Labari na kaɗai kake ji kuma ka kalle ni. Ka kalle ni ne a baibai. But shigowa ta cikin rayuwarka zai tabbatar maka da cewa na fi ƙarfinka, kamar kai ka zauna kana gaya min magana. Kaɗan daga cikin aikina kenan shine abun da na yi maka, kuma sai na nuna maka iyakanka. Har ta ja baya saboda ganin yadda ya dumfaro ta da idanuwan nasa kamar ma yunwataccen zaki. Sai ta soma tafiya da baya da baya tana dariya tare da cewa, aure aure babu fashi, wallahi tunda na saka a raina sai na aure ka, sai na kawo ƙarshen ƙyamata da kake yi. Karuwar dai ita ce za ta aure ka kuma dole a kira ta matarka. Ta hakan ne kaɗai zai sa ma na ƙuntata maka. Sai da ta buɗe gate ɗin gidansu sannan ta kanne mishi ido ɗaya tare da kissing ɗin hannuwanta ta wura mishi iskar. Aurenka ba a bakin komai yake aurena ba. A gidanka ma zan yi karuwanci in ga abin da za ka yi. Hai, sai dai kuma ka haɗe zuciya ka mutu, bari in gaya maka. Ta yi masa gwalo ta shige gida har ma da bugo ƙofa kwaf. Dama ta yi ne kawai don ta hasala shi, kuma ta yi nasara, domin kuwa wani irin duka ya yi wa motan, zuciyarsa kamar ma za ta tsage ta fito don yadda ma yake jin zafi da raɗaɗi. Da sauri ya shige motan yana shirin tayarwa ba tare da ya jira Sultan ba, haka ya ja ta a haukace ya tafi. Ba Sultan yana kiransa bai san ma yana yi ba. Sai dai kan bai kai ko ina ba ya je ya buge da garo. Allah ya sa ma babu abin da garon ya yi, sai motar ma da ta turnuƙe da hayaƙi. Da gudun Sultan ya nufe shi yana kiran sunansa. Yana buɗe motan ya gan shi a firgice sai yarfa hannuwa yake alaman ya bugu. Idanuwan nan sun sake birkicewa, fuskarsa ta yi jajur. Wai menene haka Aliyu? Za ka je ka ji makanka ciwo akan abun banza? Wani mugun kallo ya watsa mishi ba tare da ya ce da shi uffan ba, domin yadda yake jin matuƙar ɓacin ran nan har da haushinsa yake ji. Don Allah fito fiton tuƙa mu, please calm down. Idan ma ba haka ba za ka je ka yi wa kanka lahani. And so what? And so what? Ka damu ne? Ka bar ni in mutu mana. Ya furta cikin tsananin fusata kamar zai kai wa Sultan ɗin duka. Shi kuma sai ya ja da baya yana mai mamakinsa tare da cewa, Aliyu, kaga ya min shiru ko? Ba na son jin wani abu. Kaga yi mini shiru. Ba na son jin wani abu. Ka janyo ni nan ashe ma babu wani abun da za ka yi saboda ka tuna alaƙar ku ko da ita ba, shi yasa ma ka nuna ita tafi ni a matsayi a wurinka ko? An ni ma da na san ka a haka ne. Da na san ka haka ne da tun farko ban biyo ka ba wallahi. Da na san cewa wannan abun shi zai zo faru a nan wallahi da ban biyo ka ba. Aliyu, please stop this talk. Yarinyan nan fa ban san ta ba sai yanzu da muka zo. Eh, sai yanzu da muka zo ba, ashe karuwanka ce tunda ma har kiran sunanta kake yi. Kuma ma ka ƙi yin magana duk saboda kuna da alaƙa da ita ko? Fine, shiga mu je.
Ya yi maganar yana ƙoƙarin mayar da hannuwansa a saman steering mota, duk da kuwa har yanzu motan hayaƙi take, da alaman ma ba za ta tashi ba, tunda ma da ya soma murza ɗin kawai sai ta fara cewa kukukukuku kiki. To bayan mun dawo a nan za mu dakata a littafi na 47, sai mun haɗu da ku a littafi na 48 wanda tare suke insha Allahu ta'ala. Littafin na har ƙarshe zai je ko? Amma fa yana da yawa fa, ba kaɗan ba ne, kar ku yi tsammanin ko kaɗan ne za mu ƙarasa. Yanzu ya fi ƙarfin ƙarashe, gaskiya yana da yawa. Za mu iya zuwa 60 kan dai na sani.